من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wadda ya yi daidai da 5 ga watan Sha'aban, watan 8, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wadda ya yi daidai da 4 ga watan 2 miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Juma'a, masallacin Sa'id bin Zaid da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu a cikin wannan littafi na Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shekan na Sheikh Muhammad Fuad Abdul Baqi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Kuma wannan zai zama darasinmu na 37 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Za mu tashi kuma kan hadisi na 109 a cikin wannan littafi daga farko inda malam ya raka min hadisin. Malam ce wa an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu qala radiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu lamma kazzabatni Quraish qumtu fil hajri فجعل الله لي بيت المقدس فتفتحت أخبرهم على آيتها وأنا أنظر إليها. وانا حديثي نجابر بن عبد الله بن حرام idan Allah su tabbata gare shi, shi da ma'aifinsa, yake cewa manzon Allah burka su tabbata gare shi ya ji yana cewa lokacin da Qurayshawa suka ƙaryata manzon Allah, ƙaryata shi wanne na Isra'i da Mi'raji, sun ƙaryata shi Isra'i da Mi'raji da aka yi. Abu Jahal ya ƙaryata shi, ya tara mutane don su zo su ji ƙaryan, suka ce ya ce musu zo su ji ƙaryar da kuma manzon Allah ya ƙara zuwa da shi yau, cewan ai yayi je Baitul Maqdis a yau ɗin nan kuma ya je ya dawo. To yaya wannan wani irin ƙarya ne suke faɗa? Saboda haka suka manzon Allah ya ce lokacin da suka ƙaryata ni sai suka ce to yanzu mun yadda za mu gaskata ka, amma da sharaɗi ka zo ka mana bayani akan Baitul Maqdis. Yaya Baitul Maqdis din yake, yaya masallacin yake? Ai da yawan su sun je sun sani. Saboda haka in an ce misali kai ka san masallacin nan, sai ka ce to ana so ka yi bayani a masallacin nan akan wannan masallacin, kuma ka ce ka zo amma baka taba zuwa ba ake gani. Sai ka ce to eh ba damuwa, ba dai masallaci kaza ba ne, eh to shine masallacin duka yana da wunduna guda kaza ne, ka faɗa musu. Eh filoli guda kaza ne, guda kaza ne, kofofi ba eh guda kaza ne, to me da me a gefen su duka ka faɗa, shikenan. Manzon Allah ya ce sai na zanna a ɗakin a nan wajen hijir Ismail, ina zanne, amma sai Allah ya buɗe min hijabi ina ganin ɗakin Baitul Maqdis ɗin, aka ɗauko aka ajiye min shi. Yana kallon ko ina, yana bayani a cike, yayi bayani kan kaza ne, kaza ne akan waje kaza, kaza ne a waje kaza, kaza ne a waje kaza, duka haka manzon Allah ya gama faɗa akai. So wannan na gwada muku cewa abin da yake ciki. To malamai sun yi maganganu akai saboda ruwayan hadisin muttafaqa alai ne kuma, amma yana da bambanci da wasu ruwaye da suka zo a sauran mai ruwayan Imam Muslim, wasu hanyoyi da hadisin ya zo. Imam Muslim ya kawo hadisin a cikin littafinsa, hadisin Jabir dan Abdullahi ne ya kawo shi a cikin namban hadisi na 170 daidai ya kawo shi. A namban rakami kuma da maimaice maimaice na hadisin Muslim, namba na 437. Muslim yana da nambobi guda biyu, akwai ɗaya a ciki, akwai ɗaya a waje. To na cikin shi ake lissafi, saboda kan an baka namban sai Muslim, littafin hadisin Muslim, zaka je ka sha wahala an baka san wannan namban ba, ka sha wahala baka samu namban hadisin ba, sai ka je ka ta duba ba ka samu ba. To wannan namba na ciki shine asalin namban da yake Muslim wanda ake amfani da shi. Yace malamin sa Qutayba ibn Sa'id ya ce qala haddathana Qutayba ibn Sa'id qala haddathana Laysu an Uqayl bin Khalid bin Aqil annahu qala az-Zuhri annahu anna Aba Salmah bin Abdurrahman an Jabir bin Abdullah anna Rasul sallallahu qala Lamma kazzabatni Quraish qumtu fil hajri faja'ala Allahu li baital maqdis fataftuhu akbaruhu min ayati wa ana anzuru ilayhi. Kaga me ya ce? Wa ana anzuru ilayhi. Kaga manzo Allah me ya ce? Ina kallon abin da yake ɗakin Kaban, yake masa bayani da sauransu. Wannan hadisi ya zo ruwayin Bukhari daga Abdullah dan Abdullahi, ce me ya ce? Kaza fi riwayat az-Zuhri. Haka ya zo ruwayin Imam az-Zuhri da ruwayan Abu Salama bin Abdurrahman daga Abdullahi bin Fadl daga Abu Salma. Wani ruwaya, wannan wani ruwaya ta zo daga Abu Hurairah. Ruwayan Abu Hurairah ya zo shi ma, wa huwa mahmulun ala anna li Abi Salma fihi shaykhani. Abu Salma yana ya rawaito hadisin da wajen malamai guda biyu, ya rawaito daga Abu Hurairah, ya rawaito kuma daga me Jabir dan Abdullahi bin Haram. Shi ma ya ce manzo Allah ya faɗa lokacin da aka ƙaryata shi. Wani ruwaya ce me ruwayan Bukhari, lamma kazzabatni Quraishan, lokacin da Quraisha suka karya. Wa kilahuma jaiz, duka ya halatta. Falta'anisu bil itibar Quraishan, kaga an ce Quraishan, an yi me? An yi ta'annusin shi, an yi ta'annusi, an yi me? An yi ja, an faɗa shi kamar me da cewa mace ne. To duka ana yana iya faɗan wannan, babu matsala a ciki da sauransu. Haka Imam al-Iraqi ya kawo a cikin Alfiyatus Sira nashi. Amma Quraishin fal aslu Fihr jama'uhu wal aksaruna nadar. Yace amma Quraishawa asalin su Fihir ne kakansu, amma su duka jama'an duka kabilan Banu Nadir ne. Shine abin da ake faɗa, abin da ke ciki. Wa yunsabu ila Quraish bi hadfi al-ya'i fa yuqalu Quraishan, ana ce Quraishan kuma ana ce Quraish. Wa rubbama nasaba ilayhi fi shi'ri min ghairi taghyirin. Wani lokaci ana faɗan su a cikin waƙoƙi da sauransu. Wa fil hadisi bin Abbas, ya zo kuma hadisin manzo Allah yake lamma kadzabuni ay wa fi وقع بيان ذلك من طريق الآخر، فرواه البيهقي من في دلائل النبوة. إمام البيهقي يروي تا littafin sa Dalailin Nubuwa daga Salih bin Kaisan daga Zuhuri daga Abu Salma ce iftatanin nasu kasiran, mutane sun fitine ni da yawa akan wannan, sun fitinu akan wannan magana da aka faɗa kuma manzo Allah, yani aqibatul Isra, akan labarin Isra. Fa ja'a nasun ila Abi Bakar, wasu suka je suka samu Abubakar, fa zakara lahu, suka ce to yau fa mutumin kan ga abin da ya faɗa, yaya? Eh, labari ne fa ya zo mana cewa ya ce ya je Baitul Maqdis ma fa jiya da daddare ya je kuma ya dawo. To shin abin da kake gaskata nan fa zai yi ko wannan magana? Kai fa ka san inda ake tafiya, wata guda ne ake tafiya. Haka ne dama ake yi. Suka zo suna gaya ma Abubakar. Fa qala Abubakar ce ashhadu annahu sadiqan, na gaskata wallahi gaskiya ne. Fa qala wa tusaddaqu bi annahu ata Sham fi lailatin? Suka ce masa shin zaka karyata a ce jiyan nan ya je Sham fi lailatin wahida, a cikin dare ɗaya, summa raja ila Makka, kuma ya dawo garin Makka? Fa qala, ya ce na'am, ya ce haka ne. Inni asdaqu bi ab'ad min zalika, ni ina gaskata shi sama da wanda yafi wannan ma girma, ina gaskata shi. Bi kabari sama, asdaqu bi kabari sama, ina gaskata shi game da labarin da yake zuwa daga sama, saman da Sham wanne ya tafi nisa. To ina yana ya ce ina gaskata shi labarin da yake faɗa daga Allah sama da kuma wanda za a ce mu ya je Sham ya dawo. Kaga wannan labarin ya fi mai nisa da sauran abubuwan da yake ciki. Fasummiya bi zalika as-Siddiq, daga rana aka ce masa as-Siddiq, daga rana aka fara ce masa as-Siddiq. Qala sami'tu Jabir yadhkuru fa dhakara al-hadith. Wa fi hadith ibn Abbas inda Ahmad wa Bazzar bi isnadin hasan qala qala Rasul sallam lamma kana laylatul usri bi, manzala ce lokacin da aka Isra'i da ni da daddare, wa asbaha bi Makkah, wa asbahatu bi Makkah, na waye gari a Makka, marra bi adu wallahi Abu Jahl, sai abokin gaban Allah Abu Jahl ya wuce da ni, ya wuce. Fa qala hal kana min shay? Kaji fa neman magana wa Abu Jahl ne fa ya wuce. Manzala ce masa shin akwai labari ne a cikin wahayin da ake badin, akwai labari ne? To kamar an ce hallaka min shay, shin akwai wani abu? Kaga mana cewa eh to shin yanzu akwai wani bayani ne da za mu samu na wahayi? Saboda izgidi, subhanallah. Ya gaya masa hal min kamin shi. Fa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam ce inni usriya bi laylatan. Sai manzo Allah ce eh akwai, jiya an min Isra'i, ai na yi Isra'i da Miraji jiya, ila Baitul Maqdis, an je da ni Baitul Maqdis. Fa qala summa asbahtu baina azhurina, kuma ka waye gari a cikin mu, jiyan ka je Baitul Maqdis ka dawo, kuma yau ka waye gari a cikin mu. Fa qala na'am, ya ce eh haka ne. Ala fa inni da'awtu qaumi atuhaddisuhum bidhalika, in na kira mutane zaka gaya musu haka? Qala na'am, ya ce eh. Qala ya ma'ashar Banu Ka'ab bin Lu'ay, sai ya ce ya ku kabilan Ka'ab bin Lu'ay, shi Abu Jahl kenan. Fa qala fanfaddat ilayhi majlisu, kowanne sai ta yi bar wajen zaman sa ko ya zo da ji labari, hatta ja'u ilaihim, suka zo wajen shi.
Faqala haddasa alqawmu bima haddastani, ka faɗa musu abin da suka gaya mu. Yanzu wani bari ku ga wani fiqhu, wani isar da saƙon Allah. Shi manzon Allah bai isa ya kira su su zo su taru ba, ba za su zo su taru ba. Amma shi Abu Jahal fa, amma yana gaba da da'awan, amma kuma duk da haka ya kira su don su zo su ji kuma wannan saƙon. Shine
Kaga ya tambayi labarin ne ma da nufin izgili.
To da irin izgili. Amma to kaga yanzu su yanzu Shi yanzu kaga me zai isar da saƙon da shi ba zai iya tara jama'a ba, shi kuma an tara masa su.
Kuma sai aka samu labari. Saboda yana gari
Shine dama fiƙin kamar Annabi Musa ne da Fir'auna. Kaga ya ce, shin zaka tara mutane? Ce ranar Idi ya ce zaka tara mutane. To shi Annabi Musa bai da daman da zai iya tara mutane, amma Allah ya sa Fir'aunan shi zai tara mutanen, Annabi Musa zai isar da saƙon Allah. To shine abin fiƙihun da ke ciki. Kun ga shi ai manzon Allah yanzu ya isar da sako, an tara masa mutanen da kuma yake ganin cewa me shi ba zai iya tara su ba. To shine wannan. Kaga me sai ya kira su ya ce to ka ba su labarin abin da ka gaya mu. Faman baina musaddiqun wa man baina wadihu yadayhi ala ra'sihi musta'ajjiban. Wasu a cikin su sun gaskata, wasu kuma sai ya dora kansa, ya dora hannu akai yana ka abin mamaki, wannan wani irin abu ne. Shi dai bai karyata ba saboda ya san waye manzon Allah, gaskiyarsa, kuma bai gaskata ba. To ya tafi yana jin mamaki. Faqalu wa tastalittu an tu'annina lahu almasjid, kuma me shin zaka iya ba mu labarin masallacin? Zaka iya ba mu labarin abin da ke cikin masallacin? Akwai matafiyanmu sun tafi, zaka iya ba mu labarin su? To shi ne wani ruwaya na Imamun Nasa'i daga Zurara bin Abi Aufa ya ce an bin Abbas matawwalan, hadisin ya zo bi tsayi, ruwayan Abdullahi dan Abbas ya ce wal lafzu lamma kana lailatu usri bi summa asbaha bi Makkah qat'an bi amri. Sannan me al'amarin ya zama wani irin abu a garin Makka. Wa araftu anna an-nasu makdhubi, na san mutane za su karyata mu akan, za su karyata da akan wannan. Fa qumtu muta'azzilan, sai na kauce ina jin tsoro, hazinan, ina jin tsoron abu. Fa marra bi adu wallahi Abu Jahl, sai Abu Jahl ya zo wucewa. Fa ja'ani hatta jalasa ilayhi, sai ya zo ya zanna. Fa qala mustahzi ka mustahzi'in, kamar mai yin isti'za'i, mai yin izgili. Hal kana min shay, akwai wani abu ne? Qala na'am, ma huwa? Yace to me labari, muna jiranka. Wa qala inni usriya bi laylatan ila aina? Yace to daren da aka tafi da kai jiyan ina aka je da kai? Qala ila Baitul Maqdis, zuwa Baitul Maqdis. Qala summa asbahta bayna azurina, kawai gari a cikin mu. Wa qala na'am. Falan yara an yukadhibu, amma shi bai iya karyata ba. Makafatan an yujahadahu, an yujajjida, an yuhajjidahu ma qala. Shi dai bai karyata ba shi Abu Jahal din, tsoron kada a ce me a samu matsala a lokacin. Amma ya ce to ya ma'ashara me aka ga a can ya ce me in na kira mutane zaka me zaka gaya musu? Yace eh. Ya ma'ashara Ka'ab bin Lu'ay, banu Ka'ab bin Lu'ay, ya kira kabilansu, halummu, ku zo ku zo. Fanfaddu ilaihi majlisu faja'u hatta jalasa ilaihim, suka zo suka zanna ta haddasa alqawm bima haddastani, ka ba da labari abin da ka gaya mutane. Wa fil qaumi man safara ila dhalika albalad, cikin mutane kuma akwai wanda ya tafi, suka yi tafiya wannan garin, sun je Baitul Maqdis suna dawowa. Fa min almuntasifina wa min wada'i yadayhi ala ra'sihi muta'ajjiban, cikin su dai hatta jala mai wasu wani ya dora, wani ya ganin shi bai karyata ba, bai gaskata ba, wani kuma ya dora kan hannunsa akai yana jin mamakin abin da manzo Allah ya faɗa. Wa fil qaumi man safara, cikin mutane akwai wanda suka tafi ila zalikal balad, akwai wanda suka je wannan garin Baitul Maqdis. Wa ra'al masjid, kuma sun ga masallacin. Fa qala fa hal tastati'u an tu'annana la masjid, shin kana da dama zaka iya bayani akan masallacin nan? Fa qala nabi sallama, sai manzo Allah ce fa zahabtu an amtu lahu, sai ya ce bari he na je wajen zaman su dan in ba su labarin masallacin. Fa ma ziltu an amtu hatta tabassama ala badun ni'mati, sai ce mi ban gushe ba ina ba su labari har yadda suka yi dariya akai. Faji bil masjid hatta wada'a fa na'amtuhu, ya ce aka zo mi har su zo sun ji labarin, su suna dariya ma abin da ya faru, suna ganin ba zai iya ba. Sai aka ɗauko masallacin aka zo aka ajiye masa. Wa ana anzuru ilayhi, ina ganin sa. Fa qala al qawm amma na'amtu faqad asaba, amma dai labarin da ka ba maka masallacin dai ka faɗa, duk abin da ka faɗan nan daidai ne, babu ƙarya a ciki, babu ƙarya ko ɗaya. Allah ya ce musu akwai kaza a waje kaza, akwai fila a waje kaza, akwai kaza a waje kaza, ai kaza ma a waje kaza ne. Kai har ya ce musu me, cikin matafiyanku Dabban wane su ne a gaba, kuma shi ne zai fara shigowa garin Makka. Kuma aka jira kuma din shi ya fara shigowa garin Makka. Amma bai sa an gaskata ba, saboda ka gane sai mai rabo, sai mai rabo, sai wanda Allah ya tsiratar da shi. Shi yasa imani abu ne mai tsada. Duk abin da kake da shi a duniya, babu abin da fi tsada kamar imaninka, saboda shi ne in kana da shi zaka tsira a nan duniya da lahira. Saboda duk jarabawan da ka shiga a nan duniya, ka san dama Allah zai gafarta ma wasu zunubanka ne. Amma in baka da imani, subhanallah, ai ba bala'i da masifa da yafi wannan. Haka ma ce akhraj ibn Qasim al-Qasim bin akhraj Qasim ibn Sabit fi dalail an-nubuwa qala jaa nasun min Quraish ila Abi Bakr fa qala, so suka je suka samu Abubakar suka ce: hal laka fi sahibuka yaz'umu annahu ata bait al-maqdis thumma raja'a ila Makkah fi laylatin wahida? Shin ka san abokinka abin da ya faɗa? Ce ai ya je Makka a jiya ya dawo, ya je Baitul Maqdis a jiya da dan jiya kuma har ya dawo. Fa qala Abubakar, qala aw qala zalika? Shin manzon Allah ya faɗa haka? Yace qala na. Yace laqad saddaqtu, ni na gaskata. Ya faɗa? Eh, ya faɗa, to ni na gaskata. Malai ce tambihu waqa fi ghairi hadhihi riwayatu bayan ma ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam lailata usri, fa min zalika ma waqa inda an-nasa'i. Manzon Allah ya faɗi abubuwan da ya gani a Isra'i da Miraji da yi. Ga abin da ya zo cikin ruwayan Imam an-Nasa'i daga Yazid bin Abi Malik an Anas bin Malik qala qala Rasul sallallahu ataitu بدابة فوق الهمار ودون البغلة الحديث وفيه فركبته ومعه جبريل فصفرت فقال انزلوا فسلا فقلت أتدرين أي سلة سلاها ببطه إليه وإليه ما الحاجرين يعني بفتح الجيم. Wannan dai mun karanta hadisin a baya wanda yake ya wuce, amma ya zo daga hadisin Shaddad bin Aus a wajen Bazzar da Imam Tabarani, ya ce lokacin da aka Isra'i da Miraji, manzo Allah ya ce me zata naqli qala Jibril unzuru fa salla, kaɗan jira kai sallah. Fa nazaltu fa sallaitu, sai ce sai na yi sallah. Fa qala sallaitu bi Yasrib, na yi sallah a garin Madina. ثم قال وفي رواية ثم قال انظر فصلى مثل الأول فقال صليت بالبط بطاهر السنين حيث كلم الله. من ذا لا يمين يا صلى طور سينان، يا جي يا صلى طور سينان عند النبي موسى الله يمغانا دش نما a lokacin da aka Isra'i. Sun maƙala unzur fa sakara misluhu sallaitu bihi Baitul Laham, yayi sallah a Baitul Laham haisu wulida Isa, a Baitul Laham da aka afi annabi Isa ma manzo Allah can ma yaje yayi sallah Isra'i. Wa fi riwayati Shaddad ba da qawli Yasrib, a wani wajen da yake ce Yasrib qala summa marattu bil ba'di fa qala unzulu fa salla fa qala fa sallaitu bil Madina, sai ya ce a wani riwaya ce bi na yi sallah a garin Madina. Wa fihi adakala al Madina min babil Yaman, kaga me ya shiga garin Madina ta ƙofar Yaman da ya shiga. Fa salla fil masjid wa fihi annahu marra fi raja fi ruju'i ba'irin li Quraish, kuma manzo Allah ya wuce Quraishawa dabbobin su da suke dawowa, ai sun biyo dawowa ta ina suke biyowa? Ta garin Madina dama suke wucewa, za su biyo su dan wuce gefen garin Madina su shigo garin Makka, ta nan suke biyowa. Tunda lokacin da aka zo ka yaƙi da yaƙi Abu Sufyan, ai kaga manzo Allah kawai ƙoƙarin tare hanya suka yi ta nan wajen. To ya ce me fasallamtu alaihim, har na musu sallama. Fa qala ba'dhum hadha sautu Muhammad. Manzo Allah fa ya wuce matafiyan suna tahowa daga can, ya ce har na musu sallama, har suke cewa ga sautin manzon Allah ba, hadha sautu Muhammad, wannan sautin manzon Allah ne, sautin Muhammad ne. Wa fihi annahu a'lamuhum bidhalika, kuma ya ga musu wannan ganin au Iran taqaddama fi yawmi kaza, kuma ya ce ranan kaza wani ne zai fara shigowa gari. Faqaddamatu zahiri yaqdimu al-jamal alladhi wasafahu, kuma manzo Allah wannan raƙumin da ya siffantan kuma shi ya fara shigowa gari. Wa zada fi riwayati Yazid bin Abi Malik thumma dakaltu Bayt al-Maqdis fa jama'a li al-anbiya faqaddamtu Jibril hatta amamtahu. Manzo Allah ya shiga Baitul Maqdis, aka tara masa annabawa duka, ya zo ya ja su sallah, shine shugaban su, shine imamin su, kuma ya musu sallah. A ruwayan Abdurrahman bin Hashim an Utuba bin Hashim bin Utuba daga Anas ya ce inda al-Baihaqi ad-dalail amarahu ay annahu marra bi shay'in yad'a muta'ajjiban mutahayyi'an ala at-tariq fa qala lahu Jibril sir wa inni marattu ala ajuzan fa qala ma hadha fa qala la sirru wa annahu marra bi jama'atin فسلم فقال له جبريل أرد عليهم. وفي الآخر قال له الذي دعوت إبليسا والأجوز الدنيا والذي سلم إبراهيم وموسى وعيسى.
Manzo Allah ya ce ka gana mun wuce waje kaza, sai mun mala'ika Jibril ce mu yi sauri, mu yi sauri, sai suka wuce. Suka wuce wasu jama'a ma haka. Manzo Allah ya ce to da muka gama wuce wannan, sai mala'ika Jibril ya ce mun ka san wa da muka wuce? Ya ce wannan jama'an da muka wuce ka musu sallama. Manzo Allah ya ce kaga me? Ya ce aradtu alaihim fi akhir fa qala alladhi da'awtu iblisan, wanda ka kira ɗin nan ya zo, iblis ne ka kira shi yake ansa. Wannan tsohuwar da ka wuce kuma ita ce duniya. Manzo Allah ya wuce ta, ya ce ya ganta tsohuwa ce, ya wuce ta. Wanda kai musu sallama kuma su ne me? Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa, su ne ka musu sallama. To kaga wannan duka a cikin hadisin a baya ba mu karanta shi ba, su wasu fa'idodi ne da muke dan karanta. Haka ya zo cikin Imam Tabarani ya rawaito marra bi qaumin yasumu wa yasduruna kulluhum hasdiran athalan kama qalahu Jibril haula'i mujahiduna, wa marra bi qaumin tawadda'u ru'usahum bil saqara fa kullu man raqadtuhu adatuhu fa qala haula'i alladhina tasaqqalu ru'usahum an as-sala. Manzala bayanai ne da suke da alaka da wutar jahannama da abin da ke ciki. Zamu bari a cikin littafin mu za mu ji, za mu bari sai mun je gaba sai mun ji bayanai akan su. Wasu maganganu ne da manzala ya gani wanda suke cikin wutar jahannama da abubuwan da ke da alaka da su da sauran abun da ke ciki. Sai hadisin mu na gaba, hadisi da malam ya kawo a ciki, shi ma yana daga cikin abun da duk mutaba'a ce na wannan hadisin, amma dai ina ga za mu tsallake shi mu je hadisin mu na gaba. Babu malam ya ce wani babi fi zikir Sidratul Muntaha, babi da zai mana bayani akan Sidratul Muntaha, shine magaryan kure, magaryan me kurewa. Wani bin Mas'ud radiyallahu anhu, wani bin Mas'ud an Abi Ishaq ash-Shaybani Sulaiman bin Abi Sulaiman ash-Shaybani قال سألت زر بن هبيش عن قول الله تعالى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. قال حدثني ابن مسعود أنه رأى جبريل له 600 جناحا. Wannan hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud daga Abi Ishaq ash-Shaybani Suleiman bin Suleiman ash-Shaybani sunansa, shi kuma daga Zurr bin Hubaysh yake cewa daga manzo Allah Burkas ya tambayi Zurr bin Hubaysh yake cewa na tambayi Zurr Shaybani ya ce na tambayi Zurr bin Hubaysh akan faɗin Allah fa kana qaba qausaini aw adna, ya ce sai na tambayi Abdullahi dan Mas'ud yake ce eh yana nufin cewa me manzon Allah ya ga mala'ika Jibrilu yana da fuffuke guda 600 ya gan shi. Wannan shine abin da yake tabbatacce, abin da yake ciki na magana. Kuma za mu zo mu ji hadisan na Aisha da take magana akan wala qad ra'ahu nazalatan ukhra a gaba, babi da zai zo buɗe. To wannan ma babi na Sidratul Muntaha abu ne da manzon Allah ya gani a Isra'i da Mi'raji. Duk malam yana magana ne har yanzu bai gama magana akan me Isra'i da Mi'raji ba. Shi ma manzon Allah yana faɗin cewa me kaga an fassara cewa wannan ayar me manzon Allah ya gani, mala'ika Jibril ya gani ba Allah ba. Shi yasa manzon Aisha ta tabbatar mana cewa me manzon Allah bai ga Allah ba a gidan a Isra'i da Mi'raji da ya shi. Za mu je a hadisin mu na gaba. Imam Muslim ya kawo wannan hadisin amma yana da ɗan bambanci da wannan. Da mu ji abin da yake ciki da sauran, saboda dan mu fito da wasu abubuwan da yake cikin fiqhun cikin sa. Wa haddathani Abu Bakar bin Abi Shaybah al-Kufi qala haddathana Abu Uthama qala haddathana Malik bin Mighwal ha wa hawala sanad wa haddathani ibn Numair wa Zuhair bin Harb jami'an an Abdullah ibn Numair wal alfadhuhuma mutaqariban. فقال ابن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا مالك بن مغول أن الزبير بن عدي أن طلحة أنه قال عن طلحة أنه قال عن مرة أنه قال عن طلحة أنه قال عن مرة أنه قال عن عبد الله قال لما أسر بي رسول الله صلى الله عليه وسلم انتهى به إلى سدرة المنتهى وهو في السماء السادسة إليها ينتهي ما يعرج به من الأرض فيقبض منه إليه ينتهي ما يهبط به من فوقه فيقبض منه قوله إذ يغشى السدرة ما يغشى فقال فرأشوه من ذهب فقال فأعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثا أعطاه الصلوات الكمسة وأعطاه كواتيم سورة البقرة وغفر لمن لن يشرك بالله من أمته شيئا المحقمون. وانا حديثي إمام مسلم ya rawaito shi ta hanyoyi daban-daban. Farko malaminsa Abubakar bin Abi Shayba wanda ya rawaito masa hadisai da yawa a cikin wannan littafin, cikin wanda ya fi musu kowa yawan kawo masa hadisai a cikin littafin sa kenan. Sai dai kuma abin da za ku sha mamaki, Abubakar bin Abi Shayba al-Kufi, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah ne suka rawaito masa hadisi. Imam Tirmidhi bai rawaito masa ba a cikin kutubus sitta. Shi Abubakar bin Abi Shayba al-Kufi, sunansa Abdullahi bin Muhammad bin Abi Shayba as-Sabi'i al-Kufi al-Wasiti al-Asl, dan garin Wasit ne, yankin Iraki asalin shi. Shi kuma daga malaminsa Abu Usama Hammad bin Usama, shi kuma daga malaminsa Malik ibn Mighwal. Sai Imam Muslim ce to na sake jin hadisin ta wani waje ma daga Abdullahi bin Numair da Zuhair bin Harb, Abu Kaisa matan Nasa'i, dukkan su kuma sun ji daga Abdullahi bin Numair. Duka lafuzan su yana da kamanceceniya da juna. Ibn Numair yake cewa haddasana abi, ma'aifina ya gaya mun, shine min ma'aifinsa shine Muhammad ibn Ibrahim ibn Numair. Shi kuma daga ma'aifinsa yake cewa Malik ibn Mighwal ya gaya masa, yace daga Zubair bin Adi, shi kuma daga Talhata bin Ubaidillah, Talha bin Nafi, daga Marrata, daga Abdullahi qala lamma usira bi, daga Abdullahi bin Umar. Abdullahi nan an ce kawai Abdullahi dan Mas'ud ne. Duk inda ka gani a cikin littattafan hadisi an ce Abdullahi kaɗai an yi shiru, to Abdullahi dan Mas'ud ne, Abdullahi dan Mas'ud ne. Saboda Abdullahi dan Umar zaka jance Abdullahi dan Umar, in Abdullahi dan Abbas zaka ce Ibn Abbas, in Jabir ne zaka ce Jabir bin Abdullahi. Shine me su wa'annan Abdullahi bin Zubair ba ana faɗan kakan shi, babansa. To duka wanda ka gani an ce Abdullahi an yi shiru, to kawai ana nufin cewa Abdullahi dan Mas'ud ne. Kowane littafin hadisi in ka ga an ce Abdullahi an yi shiru kawai, to Abdullahi dan Mas'ud ne kaɗa. Abinda malamai suka sa ka'ida kenan da suka sa, saboda cikin abadala arba'a shine gaba da su, dukansu ya girme su. Saboda Abdullahi dan Mas'ud ya musulunta tun a garin Makka, su ne farko farko, bawa ne shi, bawa ne shi da ma'aifiyarsa duka, da mahaifin shi, dukansu bayi ne. Kuma lokacin da aka kashe Abu Jahal ya hau ƙirjinsa, shi ya ƙarisa kashe Abu Jahal, ya ce lallai ka hau ƙirjin da yake mai tsada, ba a taɓa hawan irin wannan ƙirjin ba. Ya gaya masa. Amma na banza ne. A matsayinsa na bawa Abdullahi dan Mas'ud, sai da manzala ya ce wanda yake so ya koyi Qur'ani ɗanye ya koya irin kira'an Abdullahi dan Mas'ud. Liqra bi qira'ati ibn Ummu Abd, Ummu Abd Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzon Allah yayi Isra'i da Mi'raji, an je da shi magaryan tikewa, shine ƙarshe inda ake daga nan babu mai abin da yake daga sama, a sama na shida. Daga wannan wajen komi yake saukowa zuwa ƙasa, ba abin da yake wuce wannan wajen. Kuma gare shi daga wannan wajen ake ɗaukan duk wani lissafi da ake na komi na shekara da na kwanaki da sauransu. Gare shi komi yake mai idan ya gasha sijratu ma ya gasha, a lokacin ne yake kaiwa aka kai ƙarshe. Fara'ashuhu min zahab, amma me ganyen da ke wajen na kaman zinari haka take, na azurfa ce. Fa ata rasul sallallahu salasa, aka ba manzo Allah abubuwa guda uku a wannan wajen. As-salawatul kams, aka ba shi salloli biyar, aka ba shi kawatimu suratul baqara, aka ba shi wa'annan kofofi manyan mabuɗa na ƙarshen suratul baqara ɗin nan. Wasu suka ce ayatul kursiyu da amanar rasulu, wasu suka ce a'a, kawatimu suratul baqara su ne amanar rasulu zuwa ƙarshe. Saboda mai wa'annan kawatimu suratul baqara Allah ya riga ya ce duk abin da manzo Allah ya faɗa ce qad fa'altu, qad fa'altu, qad fa'altu, duk abin da ka roƙa Allah ya baka. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر لا نفرق بين أحد من الرسل قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير ربنا لا تؤاخذنا إن ربنا إن نسينا ربنا أو أخطأنا. Kaga duka me Allah ya ce kuma riga an sa wannan addu'o'i. To shine khawatimu suratul baqara an ba manzo Allah. Wa gufira liman lam yushrik bihi min ummatihi shay'a, kuma Allah ya gafarta wa al'ummansa duka wanda ya mutu baya hada Allah da wani. Dan mutum ya mutu baya haɗa Allah da wani, inda yana da imani misƙala zarra, Allah zai gafarta mishi. Musulmi mai shan giya da zina, inda yana da imani, to in ya mutu zai shiga gidan aljanna. Za a yi masa azaba gwargwadon azaban da za masa, a cire shi a sashe gidan aljanna. Shi yasa za ku zo mu ji adadin yawan mutanen gidan aljanna suna da yawa na al'umma manzon Allah. Wannan na gwada ma cewan abu ne mai girma sosai da yake da alaƙa na rahamar Ubangiji da ya ba mu wannan al'umma, wadda ba wata al'umma da ta samu wannan in ba al'umma manzon Allah burka su tabbata a gare shi ba. To kun gama wannan hadisin shine abin da yake na da malam ya kawo, amma yana da bambanci da hadisin da mu muka karanta a cikin wannan littafi namu da sauransu. Duk da yana da sharhi da yawa shi hadisin, amma ba za mu tsaya akan shi ba saboda mu je hadisin mu da ke gaba, saboda me dan mu ji abubuwan da ke da alaka na Fassaran wannan hadisin ne duka zai fito mana ciki. Malai ce babu qaulillahi azza wa jalla walaqad ra'ahu nazlatan ukra. Babin faɗin Allah da yake cewa lallai manzon Allah ya sake ganin sa wani ganin da ya sake masa shine me gani da ya masa na biyu. Wa hal ra'a annabi sallama rabbahu lailatul usra? Aka ce ma shin tambaya ne, shin manzon Allah ya ga Allah lokacin da aka Isra'i da Mi'raji da shi ko bai gani ba? Wa an Aisha radiyallahu anha anna Masruq bin Ajda qala qultu li Aisha ya radiyallahu anha ya ummata hal ra'a Muhammadun sallallahu alaihi wasallam rabbah? Faqalat laqad qafaftu sha'ri mimman qulta ay anta min sala ay an aina anta min salasin man haddasakahunna faqad kadhaba man haddasaka anna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu faqad kadhaba. Thumma qara'a la tadrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-kabir وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب ومن حدثك أنه يعلم ما في غد فقد كذب. ثم قرأ وما تدري نفس ماذا تكسب غدا ومن حدثك أنه كتم فقد كذب. ثم قرأت يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك الآية ولقد رآ جبريل عليه الصلاة والسلام في صورته مرتين. Wannan hadisi babu ma ya ce shin manzon Allah faɗin Allah da yake fassara mana ya gan shi gani na biyu, kuma shin manzon Allah ya ga Ubangiji ko bai gani ba? Anan zai kawo ma hadisin da ke da alaka da wannan ne kadai. Sai ya ce daga Nana Aisha as-Siddiqa bint as-Siddiq, Masruq bin Ajda babban malamin hadisi ne shi, an taba sace shi ne na yaro ɗan ƙarami aka sace shi. To daga baya aka same shi ne ake ce masa Masruq wanda aka sace shi. Malamin hadisi ne babba cikin kutubus sita, malamai duka sun rawaito masa hadisi, yana da ilimi, babban masanin fiqh ne da sauransu. Amma an yi saɓani shin ya gana na Aisha ko bai ganta ba. Sabani malamai suka yi, mun yi maganganu da yawa akan cewa ya taba haɗuwa da Nana Aisha ko bai taba ganin ta ba. Saboda wasu na ganin hadisan da yake cewa daga Nana Aisha marasil ne, ya ji ne daga wani sai ya tsallake Nana Aisha ya faɗa Nana Aisha. Wannan maganganu ne daban, suna da abu ne da ya shafi ilal na ilalul hadith. Za a gane cewa wani ya haɗu da wani gurgudun kiyaye shekaru na ɗaya, gurgudun kuma ina da ina wani ya je, ina da ina wane ya je a rayuwarsa, ko kuma ya da ya abu ya faru lokaci kaza da kaza da kaza da ya faru, ya iya zai iya riskan wannan abun ko ba zai iya riska ba. To shine abin da ke tafiya. To daga Masruq yake cewa na ce mana na Aisha dan Allah su tabbata a gare ta, ita da ma'aifinta da ma'aifiyarta, ya ummata, ya ma'aifiyata. Kaga me shi ma ma'aifiyarsa ce. Annabi ya aula bil mu'minin wa ummahatu wa azwajuhu ummahatu. Wata rana wani ya zo ce mana na Aisha, ai wani ya ce ke ba ma'aifiyarsa ba ne ce. Ita ce eh gaskiya ya faɗa wallahi, ni ai ma'aifiyar mu'mine ne ba ma'aifiyar munafikai ba ne. Kuma haka ne, duk wanda zai ce na Aisha ba ma'aifiyarsa bace to shi ba mu'mine ba ne, saboda Allah ne ya faɗa cikin Qur'ani. Duk duniya ba wanda suka samu wannan gatan kamar matan manzon Allah da Allah ya ce me bai halatta a sake su ba, kuma za mu suke shi sai da Allah ya musu wannan tukuce, sai da aka ba su wannan kariya. Su fa an ba su kariya cewa me ba za a sake su ba ka'ida daga baya, kuma ba za a ƙara musu kishiya. Akwai wata mace ta samu wannan darajar? To akwai mace da ta samu wannan darajar? To shine, to daraja ce na ƙwaloluwa. Sai take ce masa, yake ce mata har hal ra'a Muhammadin sallama rabbahu? Shin wannan hal harfin tambayi ne, harafi ne na ta'ajjub ko mamaki. Shin wane ya zo waje kaza kuwa? Shin manzon Allah ya ga ubangijinsa lokacin da ya Isra'i? Yake tambayanta. Faqalat, faqultu, sai nace, he tace laqad qafaftu sha'ari, lalle wannan magana ka faɗa sai da na ji gashi na ya tashi, sai da na ji gashi na ya kai in tsefe shi, tsikan jikina ya tashi. Mimman qulta, mimma qulta, abin da ka faɗa ɗin nan. Aina anta min salasin, ina kake akan abubuwa guda uku, bari in gaya masu. Kana ina Akan abubuwa guda uku, bari in gaya masu. Man haddasa hunna, wanda ya gaya maka su wa'annan abubuwa guda uku, faqad kazaba, yayi ƙarya ko yayi kuskure. In sun ce ƙarya a lokacin su kuskure suke nufi. Su ra'aya wannan wajen su alhaja ta su sun ce wane faqad kazaba, suna nufin cewa wane yayi kuskure ne, ba ƙaryata da muke ƙaryata mu yanzu ba ne, a wane yayi kuskure, abin da take nufi kenan. Saboda hadisi ya zo cikin Bukhari, Abdullahi dan Umar yana cewa manzala yayi umara so huɗu, amma ɗayan a Rajab ne. Sai manzala ta ce lallai laƙai ta ce me, wani ruwa ta ce me aqta, wani ruwa ta ce kazaba, wani ruwa ta ce me rahimallahu Abu Abdurrahman, Allah ya yi rahama ma Abu Abdurrahman, ya kasance duka umarar da manzon Allah ya yi tare da ni aka yi, duka umaran a Zulqa'ada aka yi, sai dai umarar da aka yi da haikin haji shine kawai da ba me, amma duka umarar da manzon Allah da Nana Aisha yi. Nana Aisha ta kasance bayan manzon Allah duk shekara sai ta je aikin haji, duk shekara sai ta je aikin haji. Haka Abdullahi dan Umar. Saboda haka tana aikin haji ma aka ce mata labarin kashe Uthman dan Affan ya zo mata. To take cewa duk wanda ya gaya maka yayi ƙarya, man haddasaka, wanda ya faɗa maka cewa anna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu, ya ga ubangijinsa, faqad kazaba. Duk wanda ya ce maka manzon Allah ya ga Ubangiji, to yayi ƙarya. To yanzu dan Allah tambaya, Nana Aisha matar manzon Allah ce kuma ɗalibarsa ce, shin wannan maganan da ta faɗa, in yanzu wani zai ce ma manzon Allah tabbas bai ga Allah ba akan wannan magana, shin za ka kafirta shi ko za ka ƙaryata shi? Kakan ka kafirta shi kuma mai kake nufi? To akwai saɓani da aka samu ne abubuwan da yake guda biyu. Saɓanin tsakanin Abdullahi ɗan Abbas da Nana Aisha. Abdullahi ɗan Abbas yana cewa manzon Allah ya ga Ubangiji, Nana Aisha tana cewa ba haka ba ne. Amma me hujja? Abin da yafi hujja da komai ita ne Nana Aisha ta fi Abdullahi ɗan Abbas hujja. Saboda me? Akwai abubuwan da ta riska shi bai riska ba. Saboda me? Duk da shekarunsu kusan ɗaya ne, kusan shekarunsu ɗaya da Abdullahi ɗan Abbas. So da Abdullahi ɗan Abbas manzan Allah ya bar duniya bai fi shekara 16, 17 ba ake lissafi. Makarna hastal ihtilam, ana ganin ya kai ya balaga 18, 16, 17. Nana Aisha kuma manzan Allah ya bar duniya tana shekara na nawa? A shekara na nawa ta tare gidan manzan Allah? Tana shekara 9 ta tare, tana shekara 9 ta tare, kuma a shekara na biyu ne ko na uku ake magana bayan hijira. To kaga manzan Allah shekara 13 yayi duka a garin Makka, a shekara 10 yayi a garin Makka. Don kai lissafi shekaran ta 19 zuwa 18 manzan Allah ya bar duniya. So da me? Dukkansu kowanne malami ne cikin malaman al'umma, kuma masanin fiqh ne, masanin tafsiri ne. Shi yasa akwai littafi guda da aka rubuta, Mastadrakatul Aisha radiyallahu anha sahaba. Wasu abubuwan da Nana Aisha ta me ta ce wannan abun kuskure ne ta faɗa akan sahabban manzo Allah. Ina da shi littafin, bai fi kaman girman wannan ba, dan ƙarami ne haka. Mastadrakatul Aisha an sahaba, dan ƙaramin littafi ne. To littafi ne da yana da ka ga istidrakat da Nana Aisha ta ce ta yi, hatta cewa in mace ta wuce gaban sallah, sallar ta ɓaci. Ita tana ganin wannan ba haka ba ne. Ta ce manzo Allah yana sallah ina gaba, in ya zo zai sujjada sai ya taɓa ni kafa na, sai in naɗe. In ya tashi ya ci gaba da sallah ya dawo da kafa. Kaga ba wai tana yi ne me, tana yi da gangan ne, ba wai tana yi ne me dan a cikin gigin bacci ba. Saboda manzo Allah ya zo zai sujjada ya taɓa kafa sai ta dage. In ya gama kuma ya tashi tsaye za ta sake da kafa. Saboda ɗakin bai da girma. Ta ce albaitu laysa fiha masabih, ɗakin babu hasken fitila, babu komai. Iya da kake ganin kabarin Abubakar da manzan Allah da Umar ɗin nan, iya girman ɗakin kenan, ba abin da ya rage a ɗakin, ɗakin ya ƙare duka duka. Ɗakin kai lissafin sa bai fi ɗan ƙanƙanin wani waje ba ne, bai fi ka haɗa wannan wajen liman ɗin da wannan ɗaki da wannan wajen kaɗan zai fi shi. Shi ne saboda mai inda ɗakin yake kenan, iya girmansa. To take cewa manzo Allah duk wanda ya ce ma ya ga Ubangiji, lalle ya yi ƙarya. Sun qara'at, sai ta karanta La tudrikuhu al-absar, ido baya iya riskan Ubangiji a nan. Wa huwa yudrikul absar, amma shi yana riskan ganin mutane. Wa huwa al-latiful kabir, Allah shi mai tausayawa ne, mai jin kai ne, kuma al-kabir mai ba da labari duk abin da ya wuce, mafi sanin abin da kuka bi kenan. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan, kuma bai kasance ba wanda isa ya magana da Allah face sai dai wahayi. Duk wanda ya ce ya magana da Allah to wahayi ne. Aw min wara'i hijab, ko kuma akwai hijabi tsakaninsa da Ubangiji. Abin hujjan kenan min aw min wara'i hijab. So da haka duk wanda ya zo yanzu ya ce ma ya ga Allah to makaryaci ne. Annabawa ba su iya ganin Allah barantana shi. Barantana shi ya zo ya ce ya ga Allah. Shi yasa akwai maganganun da mutane suke ganin abin wasa ne. Abin da muke gani yanzu wanda suke cewa salatul fati manzon Allah ne ya ga Shehu Tijjani ya ga manzon Allah ne ya bashi, wannan maganan ƙarya ce. Asali ba haka maganan yake ba. Asali yinda maganan yake a cikin Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani cewa yayi an kawo masa ita a cikin wani farar takarda aka masa wahayinta, ba manzon Allah ne ya bashi ba. Shi iddi'a'in da yayi Allah ne ya bashi ita direct saboda yawan addu'an da yake, ba wai shi ba manzon Allah ne ya bashi ba. Saboda haka wanda ya zo ya ce manzon Allah ne ya bashi ma ƙarya yayi, ƙarya ya ma Shehu Tijjani, ƙarya ya ma Shehu Tijjani. Shi Shehu Tijjani cewa yayi Allah ne ya bashi ita a cikin farar takarda aka zo masa da ita min nuri. In kana ganin ƙarya ka je ka duba Jawahir Ma'aninka da kake da shi, bugun Darul Fikir, a shafi na 150. Ka je ka duba wannan shafi, a layi na farko za ka ce me akan salatul fati. Kuma wani abin da zai baka mamaki, a shafi na 110 in ka sauko ƙasa in ka ji darajarta sai ka sha mamaki. Inda za a samu al'umma da yawa, ƙabilu daban-daban, ƙabila 100,000 ko dubu nawa ne, a ƙabila 1,000, in aka samu ƙabila 100,000 nan, alfu ƙabila, ƙabila 1,000, a cikin ƙabila 1,000 nan a samu kowane ƙabila akwai mutane 1,000, su yi shekara 100,000, su yi shekara 100,000, kowannensu yana yin salati wadda ba salatul fati ba, ba su kai darajar salatul fati ƙwaya ɗaya ba. Sai ka yi shekara, a samu ƙabila fa 1,000 su yi ƙabilan nan kuma akwai mutane, kowace ƙabila akwai mutum 1,000 a kowane gari, su yi shekara 100,000 suna nan suna salati wadda ba salatin manzan, wanda yake ba salatul fati ba, to ba su iya riskan marra ɗaya na salatul fati ba. Haka ya faɗa cikin Jawahir Ma'ani. Malam ce wanda ake fa tafi Qur'ani sau 70,000 ƙarya ne, tafi haka. Abin da aka faɗa a cikin ta ya wuce inda kake tunani.
Taƙaitawa ne.
Eh, takaita ya ce kuma kar ka damu a cikin fa magana ya ce la tanzuru ila al-takzibul makdhubi, kar ka duba wajen mai ƙaryatawan ƙaryatawa, ba ruwanka da wannan, ba ruwanka da duba ƙaryatawa mai ƙaryatawa.
Yadda hankali zai.
Wallahi wani abun in ka gani wallahi hankalinka sai ya tashi, abin tausayi ne wallahi. Akwai abin da in ka gani wallahi sai hankalinka ya tashi.
Shi yasa ba sa salatin Annabi sai salatul fati.
To matsalan da ke faruwa ba wai yin Salatul Fatih wani abu ne shine matsalan. Babban illar da ke cikin matsalan ɗaya ne, a ƙaryata na manzan Allah, a hana ka kusanci da na manzan Allah, kuma ana idda ayin manzan Allah ake so. To shine ni fitinan da nake gani. Dan mutum ya yi Salatul Fatih sai je yi, amma ka ce tafi na manzan Allah wadda sahabbai suka yi har suka bar duniya akan ta suke kai. Kana ganin manzan Allah zai bar wani abin da ya fi kowanne daraja a lokacinsa sai a baya ya zo ya ba mu wani? Duk son da yake masu Abubakar, su Umar, su Usman da su Sayyidina Ali da sauran iyalai, duk wannan soyayya ta kare ba zai ba su ba, ya zo daga baya zai ba ya ba mu wani. Dan Allah hankali zai ɗauka.
Sai bayan shekaru ɗari nawa.
Yaushe aka haife shi? 150 ne aka haife shi. 1150 aka haifi Shehu Tijjani. Ka gane akwai ƙura ba. Al'umma su gane su dawo hayyacinsu. Wannan magana duk da suke faɗa wallahi ko wanda ya ce ma manzon Allah ne faɗa ya karyata Shehu Tijjani, saboda Shehu Tijjani a cikin Jawahir Ma'ani ba haka ya faɗa ba. Kuma wallahi in ka ji fassaranta daga wajen Shehu Tijjani sai ka sha mamaki. Shi ya fassara da kansa a cikin Jawahir Ma'ani. Ba wai fassara da suke cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sai Allahumma salli ala sayyidina lil fati sami mai Allahumma Allah kai salati ma sayyidina Muhammadu al-fati.
Muhammadu lil Fatih lima ughliqa. Fatih lima ughliqa.
To wallahi ba haka Shehu Tijjani fassara ta ba. Shi ya fassara kansa da kanshi, ya fassara kayan shi a cikin Jawahir Ma'ani. Kana da bukatan ka koma ka je ka fassara, ka duba fassaran da yi.
Duba shafi na 200 da wani abu, abin da ya fassara, me ya fassara akai. Malam, littafi ne da inda ka san Bible haka yake. Ai Bible akwai gaskiya a ciki, akwai ƙarya. To haka yake wannan littafin, akwai ƙarya cikinsa, akwai gaskiya. Saboda akwai hadisai ingantattu, akwai ayoyin Ƙur'ani, akwai kuma ƙarerai da yawa a ciki. In ka kasa littafin kashi uku, kashi biyu duk ƙarya ne da tatsuniyoyi kawai da kuma fassara na ganin dama. Manzala ya ce me in mutum ba zai gushe ba yana salati, kuntu sam allazi yasma'u bi wa basar alladhi yabsuru bi. Ba haka manzala ya faɗa ba? Yace to a cikin wannan jawabi ne ya ce me in yana cikin salatu ne kuntuhu, sai na zama kaman shi, kuntuhu, sai na zama kaman shi, kaman Allah kenan. A cikin littafin fa yake cewa yana roƙon Allah wa ma'anar du'a sheku. Cikin littafin da ya shafi na 150 da wani abu, cikin littafin yake cewa wa ma'anar du'a sheku Allahumma alhiqini bi nasbihi. Ma'anan addu'an shi da yake cewa Allah ka sada ni da nasaban manzo Allah shine me? Allahumma alhiqini bi du'a me an mamluki mamlakatul ilahiyya, mulki na Ubangiji Allah ya bashi. Allah ya zime ya ce kuma Allah ya bashi mulkin nan, Allah ya bashi mulki na me? Na Ubangiji. Allah ya bashi sai zama me? Da irin mulki na Ubangiji, hatta ya zama me? Siffofin Allah da jinsa da komi irin siffofin Allah. Ya ce ka annahu ainihu, kaman shi shine ma Allah kawai. Wannan ba da kake ga yan hakikan nan, wallahi su suke kan Tijjaniya na gaske. Kuma wallahi baka san wani abu ba, wallahi duk da kake ganin su Sheikh Tahir, wallahi akan wannan abubuwan, akan wannan aqidan suke kai. Wannan hakikan wallahi akan ta suke kai, amma su ba su iya bayyanawa. Wallahi ƴaƴansu manyan wallahi duk akan wannan hakika suke kai, su ba su iya bayyanawa ne.
Shehu ka yana ci, Alhaji Shehu yana.
Su ba sa iya bayyanawa ne saboda suna tsoron wanda za su karyata su suna da yawa.
Alhaji Shehu yana.
Wanda kake ganin yan dan antin nan suna yi, wallahi akan wannan abun take. Duk wanda yake baya Tijjaniya kamar yadda su dan anti suke, wallahi ba Tijjaniya yake yi ba. Duk da kake ganin cewa Shehu Tijjani Allah ne, Shehu Ibrahim Inyass Allah ne, wallahi wannan abun shine Tijjaniya. In ka duba littafin Shehu Ibrahim Inyass, Tambihul Azkiya fi anna Shehu Tijjani huwa katimul auliya, ya faɗi cewa Shehu Tijjani an ba shi matsayin annabawa 40 a gidan aljanna. A ina ya samu wannan labarin? Matsayin annabawa 40 Allah ya ba shi a gidan aljanna, kuma Allah ya ba shi matsayin kun fayakun. Duk wannan wallahi wannan abin duk yana nan a ciki. Saboda haka dan sun karanta, ai shi dan anti ya ce duk wani dan Tijjani ya isa ya ce ba haka Tijjani yake bai zo su yi muƙabala, kuma haka ne. Ai ba wanda ya isa ce haka ba haka ba. In kuma ka ce fassarar ba daidai ba ce, ka zo ka karanta ka fassara, shikenan magana ya kare. Malam, wani abun wallahi ko ba wai ana faɗan su dan ana cin mutuncin wani ba ne ko dan wani abu. Wallahi wallahi mutanenmu da suke jeji da ƙauye da aka batar da su, wallahi babu irin tausayi kamar irin wannan, babu masifa irin wannan wallahi. Kaga mutum yana cikin jahilci, yana son Allah da manzansa, amma an dulmuyar da shi cikinta, cikin fitina da masifa, babu inda ya iya. Saboda me? An riga an dulmuyar da shi, yana cikin bata a duhu. Baba shi ya san ilimin addinin ba, bai iya Qur'ani ba, bai iya hadisi ba, bai san manzan Allah ba, kawai shi an bar shi son shi wasu shehu ne. Shi yasa kaga na Aisha ta faɗa, Allah ya faɗa kai, la tudrikul absar wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahya. Ba wanda zai magana da Allah face sai wahayi, aw min wara'i hijabi, ko kuma akwai hijabi tsakaninsa da Ubangiji. Annabi Musa ya magana da Allah amma babu hijabi. Ko akwai hijabi? Akwai hijabi tsakaninsa.
An samu wurin tsayawa to lokaci ya ja.
Na'am. Shine kaga wannan aya na ƙarshe, man kaga wannan ta faɗi haka. Na biyu ta ce wa man haddasa ka annahu ya'lamu ma fi gadin, wanda ya ce maka manzo Allah ya san abin da zai faru gobe, faqad kazaba, yayi ƙarya wallahi. Allah ya ce me? Walau kunta a'lamu al-ghaiba lastaksarta min al-khairi wa ma massani adh-thu wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Allah aka yi faɗa. Shin annafsu ɗin nan ta shafe banda ran manzo Allah ne? Yana ciki. Ba wanda ya ce ya san abin da zai faru gobe, Allah ne kadai ya sani. Na uku shine wa man haddasaka annahu katama, wanda ya ce maka manzon Allah ya ɓoye wani abu, faqad kazaba, lalle ya ƙarya. Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Manzo Allah ya isar da sako duka.
Wallahi babu wani wanda ya isa da darajarsa da matsayinsa, wallahi manzon Allah bayan shekara 1100 da wani abu da barinsa duniya ya dawo ya sake bashi wani sako, wallahi babu shi. Kaga wannan ma babban ƙarya ce. Allah ya isa, in ka zo ka ce eh an bashi, to dole ne abu biyu ya faru: ko manzon Allah ya ɓoye sako bai isar ba, wa iyazu billah, ko kuma ya isar, wannan ƙarya ce wannan magana. Cikin biyu ɗaya dole ka zaɓi ɗaya, shine maganan kawai. Cikin biyu dole a samu ɗaya a ciki: ko ka yadda manzon Allah ya isar da sako, mu akai muke muna da yaƙini, ko kuma ka ce a'a, manzon Allah ya zo ya ba mu Shehu Tijjani wani abu daban, to ya ɓoye sako a lokacin kenan bai isar ba daga baya. To wannan dole ne tuhuman wannan guda biyu, wannan abu biyun dole ne su faru. Walau ka ba da ansa eh ya ɓoye, walau eh ya isar, dole ne kawai. Amma in ka ce a'a akwai wani magana daban, shine zaka ce to wani magana daban. Allah ya ce wanda ya ce Allah uku ma Allah ya kafirta shi, to ina ga wanda zai ce komai Allah ne? Wanda ya ce fa Allah uku ne Allah ya kafirta shi, to wanda ya ce komai Allah ne kuma shi kafircin shi kenan, shi sai a ce shi saboda dan gata ne, shi sai Allah ya ce a shi baya cikin kafirci. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci, Allah ya gwada mana daidai ka ba mu ikon bi, Allah ya gwada mana kuskure ka ba mu ikon guje mata. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage kuma Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. Allah muna roƙonka ka gwada mana daidai ka ba mu ikon bi. Ya Allah, kar ka bar mu da wayanmu da dabaran mu, kowannen mu na da bukatun sa na alheri, Allah ka biya masa. Wanda ke gudun sharri da fitina Allah ka tsayar da shi akai. Allah muna roƙonka ka zuba mana alheri a gidajen mu zubawa, ka sa mana sauƙi a kasuwannin mu. Allah ka ba mu rayuwa mai sauƙi a nan duniya da lahira. Muna roƙonka ya Allah, Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. Allah ka ba mu zaman lafiya wannan ƙasa tamu, wanda suke da mu da fitina na gida da waje Allah ka fi mu sani, Allah ka mana maganin su. Ka subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu.